Jama'a, ƙasar American fa ta raina mutanen duniya hankali. Wa'annan mutanen Yahudawa su ɗauka suke yi kawai su kaɗai ne masu hankali, kowa ba shi da hankali. Ɗauka suke yi kawai za su iya dama kowa, su yi abin da suka ga dama, kai za su iya zuwa su hare ka, su kashe ka, kai kuma ba za ka iya ramawa ba. Yanzu fa da ƙasar American ta ji duka, dukan da aka yi mata duka ya wuce duka, sun girgizu, sun rasa yadda za su yi. Yanzu mahaukaci da sarƙa, wato mahaukaciyar kura Trump, ya fara barazana da nukiliya. Sun fara turo Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar lafiya, nan gaba idan yaƙi ya yi tsayi akwai barazanar nukiliya. To waye zai harba nukiliyan? Ku ne? Ita dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta faɗa, ita dai da ta durƙusa muku. Na rantse da Allah, gwara a ce ko mutum ɗaya babu a Jamhuriyar Musulunci da dai durƙusa muku, to ta yadda cewa ta mutu, ta yadda cewa ta zama gawa, ta yadda cewa a harbo mata nukiliya ba ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya 1000. To mutumin da yake wannan tunanin ne kake tunanin cewa akwai wani abu da za ka yi masa na barazana? Daman barazanar ka me? Mutuwa ce. To a shirye muke. Kuma ku kanku kun gani, kun kashe shugaba na ɗaya, bai tsorata ba. Aka zo kan na biyu, bai tsorata ba. Kuna gani har tattaki suke a cikin mutane. Kuka zo kuka kai hari, kuma gashi yau an kai muku inda kuke tunanin, inda ba ku taɓa tunani ba, yau an kai muku. An muku duk iya assassinating ɗinku da iya bin diddigin ku, yau an muku, an nuna muku ba ku iya ba. Yanzu ne ma za ku zo ku koya, yanzu ne za ku koya. An nuna muku ba ku iya ba, duk wani ɓoye-ɓoyen ku yau an nuna muku cewa ku ba kuma san me ake assassinating din ba. Kuma an muku ramuwar gaiwar, an muku ramuwar gayyar da duniya sai da ta girgiza. Ƙasa ƙwaya ɗaya, amma a dare ɗaya ta kai hari a ƙasashe ƙwaya tara, kuma ta yi ɓarnar da duka sai da kuka girgiza. Kuma duk wani hannayenku da kuke iban abinci, kuke zaluntar mutane, kuke wannan, har Afirka bata bari ba. Yanzu kun fito kuna barazanar nukiliya, kun fito kuna barazanar nukiliya. Musulmi ne fa, musulmi ne fa. Ku da kuka zaɓi duniya da wanda shi kawai ya san daman cin kasuwa ya zo, bai damu da ya mutum ba, in dai yana sallah, yana salati, yana a ibada, ya san wancan shine babban gida, wannan kaman ya zo cin kasuwa ne. Wannan barazanar, abin da ya fi muku ku rassana, ku janye bukatunku, ku zo ku durkusa, ku bada haƙuri, yaƙi ya tsaya. Idan kuka ce za ku ci gaba da kaiwa a kawo, na rantse da girman Allah sai duniyar nan ta tashi a cikin kwana kaɗan. Duniyar ce za ta tashi, saboda yanda kuke tunanin kuna da ɗanyen kai, to ta fi ku ɗanyen kai. Yanda kuke tunanin kuna da makamai, sun fi ku suna da makamansu daidai gwargwado. Yanda kuke tunanin cewa kuna barazana da mutuwa, to su kiran mutuwa suke yi, kuma kullum burin shahada suke yi. Ya za ka yi, ya za ku yi da su? Ya za ku yi da su? Wallahi jama'a, da muna ɗan tsagaita yaƙin nan, muna ganin cewa idan aka ɗan je aka dawo za a yi sulhu, za a daidaita. To yanzu duk mai wannan tunanin ya daina, duk mai wannan tunanin ya daina. Wallahi abin da ya tafasa ya ƙone. In dai akan Jamhuriyar Musulunci ne, sun yadda abin da ya tafasa ya ƙone. Kuma sun ce fa har yanzu sabbin makamansu suna nan, har yanzu sabbin makaman suna nan. Ai yau sun gani, yau sun ga ta kanta. Yau duk wani kariya na ƙasar America ba abin da ya amfani. Yanda kuka san yau Tel Aviv, duk wani abin take tunani, yau ba a ma aika mata makaman da wani abu zai kare shi ba, babu shi. Kuma assassinating akan hanya, a mota, a shago, a gida, sai dai kawai bom ya zo same ka ya kashe ka, sai dai kawai aga mutum ya faɗi ya mutu. Kuma duk wanda aka yi assassinating din shi, wani babba ne a ciki. To fa American yanzu ya haukace, Trump ya ma rasa, yanzu American din ma ya kasa zama, yana ne yana cewa shi ma za a yi target din shi, saboda zunzurutun masifar wa'anda aka ce masa an yi assassinating ɗinsu an kashe. Yanzu yana ne yana ciki a ɓoye, ya ce shi ma za a kashe shi. Ina ku ina wannan? Ku yi abu kuma ku fi kowa tsorata, ku yi abu kuma ku zo ku fi kowa tsorata, saboda kawai kun zo kun dirkice wasu, ana muku kallon alloli, wasu sun maida ku alloli, suna muku rusuna muku. Yau ga irin ta ne, sai ƙasar da tunda ta ce ta ware kanta, a cikin takunkumi take, tana cikin takunkumin, ta zo ita da kanta take kera komai, ta zo ta kirkiri makaman da ba ku da, waɗanda suka bi kuɗin ba kuma ba su damar su yi kirkiran ba, ba kuma ba su damar ba. Kun ga biyayyar da komai yau ya zama na banza. Sai gashi wadda ake so a kai kasan, gashi ta zo ta tashe ku a bacci, ta hana ku bacci, kuma tana neman gagarar ku. Har kuna magana barazanar nukiliya. Ku ɗauko nukiliyar. Idan ba ku harba Jamhuriyar Musulunci ba, ita za ta a ƙoƙarin ku, a yunkurin ku harba mata, za ta harba muku makamin da zai zo ya fasa nukiliyar a gidanku kuma ya kashe ku. Kuma wallahi sai an kai fagen da za a ɗauko wannan makamin. Kuna shirin ɗauko shi, wallahi alert zai je musu, sai dai su harba muku wannan makamin mai tafiyar walƙiya, mai tafiyar haske so bakwai. Wallahi kanku an kara nukiliyan kuna ƙoƙarin harba mata, za ta harbo muku kuma ya zo ya tashi a cikin gidanku, ku da kanku kashe kanku. Abin da zai faru kenan. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu duk inda suke.